بسم الله الرحمن الرحيم. Al-Muntada Islamic Recording Center offers explanation of Kitab al-Tawheed by Jafar Mahmud Adam.
ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 27 ko 8 ga watan wato Safar kenan a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 21, haka ne go? 21 ga watan 6 a wannan shekara ta 1998, don ci gaba da karatunmu na Kitabut Tauhid. Wannan kuma shine darasi na goma sha nawa? Shine darasi na 20. Za mu tashi babu ma ja'a أن الغلو في قبور الصالحين يسيرها أوثانا تعبد من دون الله. باب ما جاء أن الغلو في قبور الصالحين يسيرها أوثانا تعبد من دون الله. Wanda suke bakin ƙofar nan su yi haƙuri su abin nan. Babin da yake magana bisa ga cewa wanda yake bayanin abin da ya zo, ma za a abin da ya zo na nassoshi, wala Allah nassoshin Qur'ani ko na hadisi, annal ghuluwa fi qubur salihina, irin nassin da ke tabbatar da cewa lallai wuce gona da iri a wajen kaburburan salihan bayi yusayyiruha awsanan tu'badu min dunillah, hakan na iya mayar da wannan kaburbura su zanto waɗansu gumaka, ababen da ake bautawa ba Allah ba. Wato kenan ba a hana mutum zuwa makabarta ba, sai dai abin da aka hana mutum yayi a makabarta shine guluwi. Guluwi kuma shine mujawazatul haddi madhan aw zamman, wuce gona da iri, in ma ta fuskar yabo in ma ta fuskar kushe. Wato kenan an yi izini zuwa ga ziyartar makabarta, amma ana son idan ka je ka kiyaye ladubban da shari'a ta tanada a wajen. Kar ka wulaƙanta kaburbura, haka kuma kar ka wuce gona da iri wajen ba su matsayi. Wulakanta su shine kaman zama akan kabari, kaman taka kabari. Wannan duk mun karanta hadisai wanda suka haramta haka. Amma wuce gona da iri ko game da lamarin kaburbura din shine ka ce zaka yi tawassuli da kabarin ko mai kabarin, ka roki Allah bukatanka. Duk da Allah ka roka, amma tawassulin nan da kai da mai kabarin, to wannan kuma bid'a ne. Ko kuma abin da yafi wannan muni, ka roki mai kabarin bukatanka, to wannan kuma shirka ne. An gane ko? Da haka idan mutum zai je makabarta sai ya kiyaye ladubban da shari'a ta tanada wajen ya ga yayi abin da ake buƙata na daidai. Kar ya tozonta kabari, kar kuma ya ɗauki kabari ya ɗora shi matsayin da ba a kai shi ba. Idan an ce qubur salihin, kabarbaran salihan bayi, salihai a nan gurin kowa ya shiga ciki, annabawa da waɗanda ba su kai su ba. Domin lafazin salihai akan yi amfani da shi wani lokaci ya zanto ana nufin hatta annabawan Allah. Ga Annabi Yusuf yana cewa rabba qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yana roƙon Allah ya karɓi ransa yana musulmi, sannan ya riskar da shi da salihan bayi. Kaga salihai a nan gurin annabawa kenan. An gane ko? Sannan Ubangiji ta ala muna magana akan Annabi Ibrahim ya ce wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Hakika mun zaɓe shi a nan gidan duniya ta hanyar bashi manzanci, ta hanyar sa shi ya zama khalil, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kuma a ranar tashin kiyama shi Annabi Ibrahim yana cikin salihai, lamina salihin kenan. To kaga lafazin as-salihin a nan ya ƙunshi annabawa da kuma waliyai da sauran bayan Allah. Ma'ana dai kowanne, ko annabi ko wanda ba annabi ba, ba shi halatta ka yi guluwi wajen kabarinsa. An fahimci matashiyar maganan ko? Rawa Malikun fil Muwatta anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد.
Rawa Malikun fil Muwatta, Imam Malik ya ruwaito hadisi cikin littafin sa al Muwatta a babin kasaru a cikin sallah. An gane ko? Ya ruwaito cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Ya Allah, kar ka mayar da kabarina ya zanto gunki abin bautatawa. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Fushin Allah ya tsananta akan mutanen da suka riki kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. Kun fahimci hadisin da kyau? Annabi na yin addu'a ya ce Allahumma, daidai yake da kace ya Allahu, da aka shafe ya'un nida'i uwuda anha bil mimil mushaddadati. Ya da aka shafe ta sai aka kawo mim mai shadda a ƙarshe Allahumma, shi yasa ba a haɗa ya ɗin da kuma mimun ɗin. Idan ka ce ya sai ka ce Allahu, ba za ka ce ya Allahumma ba. Idan kuma ka cire ya ɗin ka kawo Allahu sai ka kawo mim a ƙarshe mai shadda don ta wakilci me ya. Don haka Allahumma ma'anarsa ya Allah. Don haka ba a haɗa al'iwad wal mu'awwad, sai dai in a cikin darura shari'a ne, kamar da wancan ke cewa inni idza ma hadathun alamma aqulu yallahumma yallahumma, ya hada ya nida'i tare da kuma mimul mushaddada. Annabi ce ya Allah, la taj'al qabri wasanan yu'bad, kar ka mayar da kabari na ya zanto kamar gunki a jin bautatawa. Ma'ana kar ka sanya kabari na ya zanto wurin yin sallah, kar ka sanya kabari na ya zanto wurin roko. Ina fatan kun fahimta. Domin da sallah da addu'a dukansu menene? Ibada ne. Yayin da mutum ya je ya fuskanci kabarin annabi da sallah, ya nuface shi da sallarsa, ko ya je wajen kabarin annabi ya ɗaga hannu ya roƙi annabi buƙata, to kaga wannan yayi abin nan kenan, yayi abin da bai dace ba. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi kar kabarinsa ya fito fili ta yadda za a mayar da wurin wurin dabdala kamar yadda za a yi kabarin waɗansu. To sai Allah ya kaddara mutuwarsa, ya ansa addu'ar annabi, sai aka karɓi ransa a ɗakin Aisha ta yadda kabarin ba a fili yake ba, kuma ya zanto a nan ne za a binne shi. Sama da a sarari ne ko a kowace makabarta aka je aka binne shi, kaga ya fito fili, kariyar da ya kamata ya samu da ba zai samu ba. Tun daga ƙarshe da a waje ne da sahabbai ba za su yi gini ba. An gane ko? Tunda sun sa annabi ya hana yin gini akan me? A kabari. Amma tunda ya Allah ya karɓi rayuwarsa a wurin da yake dama can akwai gini, kuma annabawa ba a ɗaukan su daga wani a je a binne su, ana binne sa inda suka mutu. Kaga sai Allah ya ansa addu'a sai kenan, ya kare wajen ta yadda kabarin bai fito fili ba. To bayan kuma ga ginin ɗakin Aisha din, lokacin da shi Walid bin Abdul Malik ya zo ma zai fada da masallacin Annabi da zai shigar da kabarin ɗakin Aisha ciki, sai ya sake zagaye shi da mai da katanga guda biyu, sai zanto gini guda uku. Shine Ibn Qayyim ke cewa fa ajaba rabbul alamin du'aahu fa ahatahu bi salasatil jidrani. Wato yake cewa Ubangiji sai ya karɓa addu'arsa, ya ba shi kariya ta hanyar kare kabarinsa da rufin katanga har guda uku dan kar ba ya fito fili. Kaga Allah ya ansa me addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sai ya nuna barin kabari din a sarari dama sunna ne. To amma a je kuma wurin kabarin dan roko, to kuma wannan ya zama wato an riƙe shi a matsayin gunki kenan. Allah tsare mu. Sannan ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin, fushin Allah ya tsananta kan mutanen da ittakazu qubur anbiya'ihim masajid, suka riki kabarin annabawansu a matsayin wuraren yin sallah. Wato kaga wannan wani ƙarin hadisin ne, can an ce la'anta, nan kuma an ce fushin Ubangiji. Wato Ubangiji ya la'anci masu riƙon kaburburan annabawa ko salihan bayi a wurin a matsayin mai masallaci. To a nan gurin kuma fushin Allah na tsananta a kansu. Duk wannan na nuna wato munin abin a shari'a. Wannan hadisi da Imam Malik ya ruwaito, inda riwayarsa ce kaɗai hadisin da'ifi ne saboda mursal ne. Amma Ibn Abi Shayba da Imam Ahmad bin Hanbal sun ruwaito shi a matsayin hadisi mausul, dan saboda haka hadisi ne sahihi. Kun fahimta da kyau? Banda Imam Malik akwai wanda suka ruwaito shi, Abubakar ibn Abi Shayba a cikin littafin sa Al-Musannaf, da kuma wato Imam Ahmad bin Hanbal a cikin littafin sa Al-Musannaf.
Sannan kuma hadisin na nuna mana ɗaya daga wato sifa cikin siffofin Allah, cewa Allah yana siffantuwa da me? Fushi, al-ghadab. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Waɗansu masu tawili sukan yi tawilin fasaran fushi sai su suna nufin uquba kenan, wato uqubar Allah ta tsananta akan mutanen da suka riki kaburburan annabawansu a matsayin masallatai, wai jin tsoron kansu siffanta Allah da cewa na yin fushi. To wannan kuskure ne, dole ka fassara shi a fushi, amma ka bambance tsakanin fushin Allah da fushin halittu. Fushi na ɗan adam wato asalinsa ghalayanu dami ne fil qalbi, ka farfasar jini a cikin zuciya shine abin da wato abin da ke haifar da fushi. Sannan kuma jamratun min ash-shaytani yulqiha fi qalbi al-insan, wato kamar wani garwashin wuta ne da shaytan ke rura shi a zuciyar ɗan adam, sai ya haifarwa da mutum mai fushi. To kaga wannan fushi a babin ɗan adam kenan, amma a babin Ubangiji kuma haka yake? A haka yake ba. Saboda haka fushin ɗan adam daban da fushin Allah ta'ala, domin Allah ta'ala laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Shi ɗan adam fushin sa shedan ne yake ingiza shi yayi fushi. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mutum suna jayayya da wani, suna zage-zage, ɗaya daga cikin su jijiyar wuyansa duk ta tashi saboda damuwa. Sai annabi ke cewa wani sahabi, na san kalmar da ya faɗe ta da wannan damuwar ya rabu da ita. Yace me zai ce? Yace da ya ce a'udhu billahi yayi isti'aza da shikenan magana ta kare. Sai wannan ya ce kai annabi ya ce kai isti'aza. Ashe fushi kenan daga waki kenan, da aka sai a isti'aza don neman tsarin sa kenan. An fahimta ko? To kaga fushin Allah kuma ba haka yake ba. Sannan fushin dan adam idan ya yi shi ba lalle ne ya iya zartas da abin da yake so ya zartas ba. Ta iya yi wani abu ya fusata ka kuma kana so ka ɗauki fansa kuma ya fi ƙarfinka, ko bai fi ƙarfinka ba amma ka neme shi ya karasa ya gudu. To kaga duk ya sha bamban da fushin Ubangiji Allah ta'ala. An fahimta ko? Sannan ka iya yin fushi ka tashi yin uquba ka yi sama da ta sakamakon fushin, daga baya ka zo ka yi nadama, har ka zo kana cewa da Allah wani ya haƙuri, bacin rai ne. Kaga duk wannan fushin dan adam kenan. Saboda haka fushi ta fuskar dan adam wannan sifa ce ta dan adam kuma ta rauni, amma fushi ta fuskar Ubangiji ta'ala wannan sifa ce ta kamala. An fahimta ko? Da haka da suka yi tawilin cewa wato fushi ana nufin shine al-intiqam, wato ɗaukan hukuma ko ɗaukar fansa, sai Ahlus sunna suka yi musu raddi da faɗin Allah ta'ala, falamma asafuna taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in. Kaga ne falamma asafuna in taqamna minhum, al-asafu dai shine al-ghadabu. To sai Allah ya bambance tsakanin al-intiqam da me da al-ghadabu, da abu guda biyu ne da Allah ce yayin da suka fusatar da mu in taqamna minhum sai muka ɗauki fansa. Ashe fushi daban kuma ɗaukan fansa me daban kenan. Ina fatan kun fahimta. Wal Ibn Jarir bi sanadihi an Sufyan an Mansur an Mujahid afara'aytum Allata wal Uzza qal kana yaluttu lahum as-sawiqa famata fa'akafu ala qabrihi. An gane ku? Wa kaza qala Abu al-Jawza an Ibn Abbas kana yalittu as-sawiqa lil Hajj. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زائرات القبور والمتخذين عليها المساجد والسروج. رواه أهل السنن. ولابن جرير haka Ibn Jarir Tabari ya ruwaito hadisi. Ibn Jarir shine Muhammad Ibn Jarir Tabari, wato shugaban masu tafsiri, yana cikin mujtahidun kuma yana da mazhabi nashi na fiqhu mai cin gashin kansa. Allah ya kasu irin su ne wanda mazhabobin su sun riga sun kaura saboda ba su samu ɗalibai da suka yada fatawoyin su ba. Amma shi ma mujtahidi ne mustaqilli irin yadda sai Imam Malik suke mujtahidan mustaqillai, mai cin gashin kansa ne shi ma. Ya mutu a shekara ta 310 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ake kira Sheikhul Mufassirina. Ibn Jarir Tabari ya ruwaito hadisi bi sanadihi an Sufyan, da sanadinsa zuwa ga Sufyan, shine suka ce shine Sufyan ibn Sa'id as-Sauri, wanda yake sika ne, Hafiz, babban malami a Kufa, ya mutu a shekara ta 160 bayan hijira.
An Mansur, shi kuma ya karɓo hadisi daga Mansur, shine Ibn al-Mu'tamir Ibn Abdullah Sulami, ya mutu a shekara ta 132 bayan hijira. Duk jigajigan malaman hadisi ne. An Mujahid, ya karɓo hadisi daga Abul Hajjaj, shine Mujahid ibn Jabr al-Makhzumi, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas. Dangane da fassarar faɗin Allah ta'ala, a fara'aytumul lata wal Uzza wa manata salisata al-ukhra, menene allata ɗin nan? Allah ce a fara'aytumul lata, ku bani labarin allata, wal Uzza, haka kuma ku bani labarin al Uzza, wa manata salisata al-ukhra, da manata ta ukun tasu, ku bani labarin waɗannan gumaka guda uku. Shin suna kashewa, suna rayawa? Shin suna amfanarwa? Shin suna da siffofi na kamala ko siffofi na tawaya suke da su? Siffofin tawaya suke da su. To kamar Allah na yin tambaya ne dan ya nuna gajiyawar waɗannan al'amura guda uku da Lata da Uzza da Manat da Larabawa suka maishe su ababen roƙo, ababen bauta, tare da gajiyawansu, tare da cewa su ba kowa ba ne ba. An gane ko? To shi Mujahid wajen fassara Allata ɗin nan ya ce kala kana yalittu lahum sawiqa. Shi Allatu ɗin nan suna ne na wani mutum, kana wanda ya kasance yalittu sawiqa, yana yi wa mutane farau-farau suna sha a lokacin jahiliya. Idan an zo ziyartar ɗakin Allah, irin ziyartar mutanen jahiliya, sai ya haɗa musu farau-farau, domin as-sawiq shine garin alkama da gari na sha'ir wanda ake haɗawa da ruwa, ko ka ce ayi kunun zaki ko ayi wani abu mai kama da farau-farau, dangin abin sha ne wanda yake yin wannan a matsayin hidima ga ɗakin Allah, a matsayin hidima ga alhazai da suke zuwa, maziyarta da suke zuwa ɗakin Allah tun lokacin jahiliya. Wannan shine babban abin da ya miza da shi. Falamma mata kamata, sai wannan mutum yana cikin wannan hidima sai ya mutu. Da ya mutu sai suka ga wani sakamako ya kamata a yi masa. Fa akafu ala qabrihi, sai aka je aka lazanci kabarinsa, sai aka yi mutum mutumi mai sunansa, aka sa masa suna mai Lat. Sai ya zanto ana tabarruki da shi saboda mai salihin bawa ne. Me ya salaharsa? Yana ciyaswa. Da haka sai aka rinka tawassuli da shi, da haka ana roƙonsa kuma shi ba ana tabarruki da shi. Shikenan da ya mutu kabarinsa sai aka je aka zagaye wajen kawai aka mai da shi wajen bauta. To sai Allah ya saukar da aya ta Alqur'ani yana zargin waɗanda suka yi haka. A fara'aytum lata wal Uzza? Kun fahimta da kyau? To wannan ayar za ta takaitu ne kan wancan lata kawai na lokacin jahiliya wanda yanzu ba mu da shi a zahiri, ko za ta mamaye dukkan abin da ya kama da shi? Ko abin da ya kama da shi. Yanzu kaga a ma'aunin mutanen jahiliya din can, shi lata ɗin nan menene matsayinsa? Salihin bawa. Da ya mutu sai suka ga me ya kamata a yi masa, a lazanci kabarinsa. Aka je aka yi hidima wa kabarin, aka yi gini. Shine abin da Imam Al-Qurtubi ke kawo cikin tafsirinsa cewa duk gine-ginen nan da ake akan kaburbura, a yi gina, a yi ɗaki, a yi menene, ya ce abu ne wanda yan jahiliya ne suka samo shi. A lokacin jahiliya kafin turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wannan. Yana daga cikin manufar turo annabi dan idan ya zo ya rushe wannan, kuma da ya zo kuma duk ya rushe wannan din. Har Uzza ɗin nan a can take wajen Ta'if, wani ɗakin bauta ne wanda da wata mace a ciki ana bautata mata. Annabi ya tura Khalid bin Walid ya je kai farmaki aka rusa ɗakin. Wanda abin da ake kenan yanzu da sauɗan ake gaba ɗaya. Hukuncin irin waɗannan ɗakuna da aka yi ko gidaje ko abin nan da aka gine-gine da aka yi akan makabarta, hukuncin su a shari'a shine a rushe su, shine ibada. Rushe su shine ibada. An gane ko? Annabi ya tura aka je aka rushe inda wannan Uzza din take, ya tura Khalid bin Walid. Shine sai kana yalittu lahum sawiqa famata fa akafu ala qabrihi. Wa kaza qala Abul Jawza, haka ma Abul Jawza ya faɗa. An gane ko? Abul Jawza kuma shine Aus ibn Abdullahi Ar-Rabai, ya mutu a shekara ta 83 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka Ibn Abul Jawza ya faɗa an Ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas wajen fassara lata, ya ce kana yalittu sawiqa lil Hajj. Shi wannan lata din wato ya kasance Yana garwaya as-sawiqa, garin alkama wato da ruwa, ya baiwa alhazai ko ya baiwa maziyarta ɗakin Allah. Wannan asar na Abul Jawza, Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin kitabut tafsir. An gane ko? Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa. Qala, ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama za'iratul quburi, annabi ya la'anci mata da ke ziyartar kaburbura, wal muttakhizina alaiha suru, wal muttakhizina alaiha al masajid, da waɗanda suke gina al masajid, da waɗanda suke rikan masallatai alaiha akan kaburbura, wasuruja, da ko masu kukunna fitilu akan kaburbura din. Malai ce shi wannan hadisi rawahu Ahlus sunan. Idan ce Ahlus sunan ana nufin Abu Dawud da Nasa'i da kuma Tirmidhi da Ibn Majah. To amma Ibn Majah bai rawaito wannan hadisin ba, sai dai Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i duk sun rawaito shi. Haka kuma Ibn Abi Shayba ya rawaito, haka Imam al-Baghawi, haka Imam Tabarani da sauransu. Amma wannan hadisi da'ifi ne. Kun gane ko? Sai dai kasancewarsa da'ifi baya hana wani ɓangare daga cikin hadisin ya inganta, shine almuttakhizina alaiha almasajid, waɗanda suke gina masallatai. Wannan aila anta ta riga ta tabbata tun hadisin Bukhari da muka karanta a darasin da ya wuce baya. Ga kuma fushin Allah ya tabbata kai tun hadisin da ya wuce ɗazu ɗazun nan. An fahimta ko? Yayi saura na za'iratul qubur. Idan an ce za'iratul qubur, wato haka riwayan ta zo, amma akwai wata riwaya daban wadda ita ta inganta, wato wadda yake cewa la'ana Allahu zawaratul qubur. Zawaratul qubur wannan ta inganta, zuwaratul qubur kenan, wato wanda siga ta mubalaga kenan. Sai ya zanto ana nufin mata da ke yawaita ziyartar kaburbura, waɗannan Allah ya la'ance su. Kenan ƙarƙashin hadisin sai mu fahimci cewa mata in za su je ziyartar kabari babu laifi su je, amma in suka yawaita kuma la'anta za ta hau kansu, saboda siga ta mubalaga. La'ana Allahu zuwaratul qubur, Allah ya la'anci masu yawaita ziyartar kabari cikin mata kenan, banda maza, domin zuwaratu ya zanto lafazi da abin nan ne siga ne na mata. To da haka dai dangane da ziyartar mata kaburbura, wannan malamai sun yi saɓani maganganu ɗai-ɗai har guda huɗu, da waɗanda suke ganin haramun ne mata su je, da waɗanda suke ganin ja'izi ne mata su je, da waɗanda suke ganin mustahabi ne da kaza, da waɗanda suke karhantawa. Amma dai magana mafi inganci shine ja'izi ne mata su je ziyartar kabari. Ya halatta idan mace ta je ziyarta makabarta, saboda hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu wata mace tana kuka wurin wani kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ki tsoraci Allah, ki nemi lada game da rashin da kika yi. Sai ta ce masa, iyyaka anni fa innaka lam tusab bi musibati. Ta ce tafi ka bani wuri, dan ba naka ne mutu ba shi yasa kake mun wannan magana. Ta faɗi wannan magana bata san annabi ba ne ba. Sai bayan annabi ya tafi sai aka ce da ita, wanda kika faɗa maganar nan fa annabi ne fa. To shikenan sai ta tafi kuma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ba da uzurin cewa bata san shi ne ba. Sai annabi ke ce mata, inna masabaru inda sadamatul ula. Ayi haƙuri ana yin sa ne tun kisu mai farko, ma'ana lokacin da abu ya faru ya kamata a yi haƙuri, ma'ana ya kamata tun lokacin da aka miki mutuwa kin hakura da sauransu. To a shahid cikin hadisin annabi ya same ta a wurin kabari tana kuka, bai hana ta ba. Abin da ya hana ta shine me? Kukan da take yi. Yace mata ittaqillaha wasbiri, ki tsorata Allah kuma ki haƙuri. Amma bai ce mata ba kar ki je ziyara. Da a ce zuwa ziyara ga mata bai halatta ba, da annabi ya halatta, ya halatta. To kaga wannan nasun ne fi mahallin niza, su ba nas fi mahallin niza. An fahimta ku? Sannan lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na hana ku ziyartar kabari a da, amma yanzu ku je ziyartar kabari, duk da lafazin cewa fazuruha lafazi ne da ya shafi maza, amma mata sun shiga ciki, domin ka'ida dukkan lafazin da ya shafi maza mata na iya shiga, amma wanda mata ya shafa kadai maza ba za su shiga ciki ba. Duk abin da ya shafi maza mata na iya shiga ciki sai an samu dalili da ya keɓance su, amma abin da ya shafi mata kuma ya shafe su ne su kadai. An fahimta ko? To da haka kaga za'iratul qubur wannan bai inganta ba, amma zuwaratul qubur wannan ya inganta. Zuwaratul qubur.
Zawaratul qubur wannan ya inganta. Almuttakhizina alaiha suruj, kunna fitulu a makabarta, shi ma wannan da wannan lafazin bai inganta ba. An gane ku? To amma kunna fitulu a makabarta wannan kuma ɗabi'a ce ta ƴan mishan, su kai fitulu kala kala su sa a makabarta, su kukunna kendira. Don haka duk waɗanda suka yi wannan, duk da wannan hadisin sigarsa bata inganta ba, amma hukuncinsu ya shiga cikin ƙarƙashin sauran umumat hadisai da suka game hukunci gaba ɗaya, kamar su hadisin kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, duk sun shiga ƙarƙashin wannan, shi ma bai halatta ba. Sai da lokacin da muke karatun ahkamul jana'iz mun yi maganar cewa akwai waɗansu suka yi tambaya kan cewa akan samu a yanzu tilasta sa a kunna fitilu a makabarta saboda mutanen da suke wa mamata ta'addanci su je idan an binne mutum su tone kabarin su ɗauki wani sashi na jikinsa don saboda tsafi da sihiri. To a sakamakon haka sai yasa tilas wani lokaci a waɗansu makabartu a kunna manya-manyan fitilu, ba dan komai ba sai dan wato su zanto tsaro ga irin wannan masu shiga makabarta. To wannan idan tilas ta sa aka yi haka, ba wata hanyar da za a magance wannan sai wannan, to wannan kuma babu laifi, sai dai kuma da rana aka ce, saboda ya sha bamban da irin kunna fitilun da ake don girmama kabari. Dan masu kunna fitilu don girmama kabari dare da rana ba sa kashewa. Sannan kuma wato har mutum ba kance yake yi ko ya wakafi na dukiyarsa don saboda a sai mai ko a sai lagwani da za a daga kunna wannan a ci balbal din a makabarta, yana ganin aikin lada ne yake. To kaga wannan wata ibada ce mai zaman kanta, wanda wannan wato ya kamata kenan a nisance ta kenan. Kun fahimci wannan da kyau? Yanzu dai ƙarƙashin wannan babi ga masail, fihi masail. Al'ula tafsirul awsan. A ƙarƙashin wannan babi mun fahimci fassara na menene al-awsan, wato gunki. Wato abin da ake nufi da al-awsan jam'i ne na al-wasan. Al-wasan kuma ana nufin gunki, ba wai gunkin da yake da sassaƙe a gaban ka ba. Wanda aka sassaka aka ajiye shi a gaban ka yana da inuwa da mutum mutuminsa gaban ka, wannan shine as-sanam a larabci. Amma al-wasanu shine dukkan wani wanda ko da baka ajiye shi a gaban ka ba, amma yana da matsayi a zuciyarka, ka ba shi sifa irin sifar Allah. Yanzu wannan ka riƙe shi a matsayin mai gunki kenan, wasan. Mu a Hausa da wancan mai mutum mutumi da wannan duk muna kiransa da suna mai gunki, ba abin da za mu faɗa sai gunki. Amma su Larabawa sukan warware alwasan sai ya zanto wanda kaga matsayinsa a zuci, a zuciyarka ka ba shi matsayi irin na Allah. Istakhastahu wasanan kenan, ka riƙe shi a matsayin wasan, ko da babu mutum mutumin sa a gaban kai kuma kenan. An fahimta ku? Asaniya, mas'ala ta biyu, tafsirul ibadati. Mun fahimci fassarar ibada a cikin wannan babi. Wato abin da ake nufi da ibada kuma shine ghayatul khudu'i wa ghayatul tazallul, kololuwan kaskantar da kai wato ainihin ga abin da kake bautata ma ɗin nan. Duk abin da ka rusuna masa rusunawa ta ƙarshe, to ya zanto ka bautata masa kenan. Wanda galibi waɗanda suke rikan kaburbura abin da suke yi kenan, za ga suna ladabi a wurin kabari irin ladabin da ba sa yi a ɗakin Ka'aba. An fahimta ko? Idan ka je ka same su a jikin kabarin, ko sun zagaye kabarin, ko sun riƙe ginin da ke jikin kabarin, rusunawar da suke a wajen da kuka da suke a wajen, yadda zuciyarsu tana ta yi da wurin, ba sa irin wannan idan sun zo ɗakin Allah ta'ala. الثالثة مسألة أكو أنه صلى الله عليه وسلم لم يستعذ إلا مما يخاف وقوعه. Lalle annabi bai yi isti'aza ba sai ga abin da yake jin tsoron aukuwarsa. Wato yana jin tsoron faruwar abin, shi yasa har yayi isti'aza na cewa kar abin ya faru dangane da kabarinsa, amma bai isti'aza na rashin faruwar abin ba ga sauran kaburbura. Dan haka sai ake a waɗansu kaburbura ko da baya na shi kabarin ba. An gane ko? الرابعة مسألة هدو قرنه بهذا اتخاذ قبور الأنبياء مساجدا. النبي يا كاو لأنت ko ya kawo maganan fushin Allah, sai ya gwama hakan da cewa hakan na tabbata ga wanda suka riki kaburburan annabawa a matsayin mai masallatai. To ko mun faɗa cewa rikon kabarin annabawa a matsayin masallatai, imma dai ka gina masallaci a wajen, Yamma kuma ko da ba masallaci ka je ka yi sallah a wajen, to ka riƙe wajen a matsayin masallaci kenan. An fahimta ko? Al-khamisa, mas'ala ta biyar, zikru shiddatil ghadab min Allah. An ambata mana ashe Ubangiji ta'ala na yin tsananin fushi. Ishtadda ghadabullah ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Ko mun riga mun faɗa ɗin nan, fushi ɗin nan sifa ne na Allah da ya dace da shi, ba mu san yaya kaifiyar fushin sa yake ba subhanahu wa ta'ala. Amma dai abin da yake wajibi mu imani da shi, lalle fushin sa ya sha bamban da fushin halittunsa, don shi Allah ta'ala laysa kamithlihi shay. As-sadisatu, mas'ala ta shida, wa hiya min ahammiha, yana daga cikin mafiya muhimmancin mas'aloli kuwa, ma'rifatu sifati ibadati allati hiya min akbar al-awthan. Sanin cewa mutane sun bautata malata, ga kuma abin da suka yi din ya zama bauta, shine luzuntan kabarin, shi aka mai da shi ya zama shine mai bauta din. Ba wani lalle ne sai in sun yi sujada a wajen ba, luzuntan wajen kansa bauta din ne. Wanda ita lata ɗin nan min akbar al-awsan, ita ce mafi girman gunki da Larabawa ke gani da muhimmanci. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, ma'rifatu annahu qabru rajulin salihin. Mun gane cewa Allah ɗin nan fa kabari ne na wani salihin bawa. Bayan an yi kabarin ne da mutane suka luzunci wajen, daga baya kuma sai aka ga ya dace a yi mutum mutumin sa, amma dai zuciya dai tana hararo shi wannan kabarin ne. Asali dai kaga bautan kaburbura aiki ne na mutanen jahiliya kenan. As-samina, mas'ala ta takwas, annahu ismu sahibil qabri. Mun fahimci cewa Allah ɗin nan suna ne na shi mai kabarin. Wa zikru ma'ana tasmiya, ko mun fahimci me yasa aka rada masa suna Allah, li'annahu kana yalittu as-sawiqa, daga latta yalittu ko yaluttu a larabci. To amma ismul fa'il da sai zanto allatu, ai shadda akan ta. To amma suka ce an yi takfifi li kasrati dawarani alal alsina, an shafe shiddan da ke kanta saboda yawan maimaituwar kalma akan harshe. Yawan maimaituwa kuma ba zai ba da dama kullum a yi tashdidi ba, sai a shafe shadda. التاسعة، مسألة ترى، لأنه زوارات القبور. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci zawaratul qubur, matan da suke yawaita ziyartar makabarta. Al'ashira, mas'ala ta goma, la'anhu man asrajaha. Annabi ya la'anci wanda ya kunna fitila a makabarta dan girmama kabari. To wannan mun ce lafazin la'anta dai bai tabbata ba, amma cewa kunna fitila wannan laifi ne, wannan kan zai iya shiga cikin sauran umumat waɗansu hadisan daban, kamar yadda bayani ya riga gabata. Babu ma ja'a fi himayatul Mustafa sallallahu alaihi wa sallama janab at-tauhid wa saddihi kull tariqin yusil ila shirk. Wannan babi zai magana dangane da ma ja'a irin abin da ya zo na dalilai na shari'a fi himayatul Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, wajen kariyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam janabat tauhid, game da bangon tauhidi. Janab da janib duk ɗaya ne. Wato yadda annabi ke ba da kariya ta musamman ga ginin tauhidi, wa saddihi kulla tariqin yusilu ila shirk, da yadda annabi ke toshe kowace ƙofa da ke iya sadar da mutane zuwa ga shirka. Wato domin annabi nuna wa al'ummarsa cewa mafi girman abin da ake saba ma Allah da shi shine me? Shine shirka. To da haka sai annabi sai za a yi ta kawo mana dalilai da suke nuna yadda annabi ke ba da kariya ga tauhidi, saboda taɓa bangon tauhidi shine farar da mai cikin ƙasa kenan shirka. Da kuma yadda annabi ke toshe kowace kafa da ya san za ta kai mutum zuwa ga shirka. Lafazin al-Mustafa asalinsa al-Mustafa bitta, sai aka yi ibdalin taɗin ta zanto sa al-Mustafa, wato aka yi ibdalin taɗin ta zanto ba, wato da musu hannu ke. Wato yadda annabi ke ba da kariya game da tauhidi kenan. Wa qaulillahi ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ubangiji ta'ala ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Hakika tabbas manzo ya zo muku min anfusikum, daga cikin kawunanku. To idan an ce daga cikin kawunanku, yana ɗaukar ma'ana guda biyu: ko dai daga cikin kawunanku ku mutane, ko kuma daga cikin kawunanku ku Larabawa, ya zanto ana nufin manzo ya zo muku daga cikin ku ko bil adama, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum ne, ko kuma manzo ya zo muku daga cikin ku ku Larabawa, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama balarabe ne. To wata ma'ana ce cikin biyu za ta fi faɗi kenan? Ko mutane kenan. Wannan ita ce za ta fi faɗi, saboda malamai ma sukan ƙara bayani, suka ce idan an ce min anfusikum ko min anfusihim, manzo ya zo daga cikin kawunansu ko kawunanku, lalle ana nufin mutane. Amma da an ce rasulan minkum ko minhum, sai zanto ana magana ne da wa? Larabawa. Da Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kaga rasulan min anfusihim suwa kenan? Mutane. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ya zama suwa kenan? Larabawa. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, larabawa kenan. Amma da an ce min anfusihim, mutane gaba ɗaya kowa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika manzo ya zo muku daga cikin kawunanku, daga cikin ku mutane. Shi manzon nan da ya zo, azizun alaihi ma anittum, abinda duk zai zanto ya wahalce ku, azizun alaihi, yana nauyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana annabi yana damuwa ga dukkan abin da ya san zai wahalce ku, abin da zai wahalce ku ɗin nan ko a duniya ko a lahira. To menene cikin dangin abin da ke wahaltar da bani Adam, menene abin da ake ganin zai fi zama mafi wahaltaswa? Shine abin da zai dawwamarwa mutum shiga wuta ba fita har abadan abada, wanda menene zai haifar da wannan kuma? Shirka. To kaga shine himayatul Mustafa sallallahu alaihi wasallama hima tauhid wa saddihi kull babin kull tariqin yusil ila shirk. Wato yana daga cikin ku abin da zai damu annabi idan kun yi shine mai shirka, domin azizun alaihi ma anittum, abin da zai wahalar da ku to zai damu annabi. To babu ko abin da zai wahalar da mutane sama da shirka, domin dukkan abin da zai wahalar da kai, wahala dai in ta duniya ce wannan dawa ba dawama ake ciki ba, wahala ta lahira ita ce ake jin tsoro. To babu abu mai wahalarwa a lahira sama da shirka, saboda idan mutum ya shiga bauta babu fita. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayi gare ku, ma'ana harisun ala hidayatikum, annabi mai kwaɗayin shiriyar ku ne ku mutane, yana tsananin kwaɗayin ya ga mun shirya sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya kai matuƙa wajen bayani, dan haka bai rage komai ba cikin abin da Allah ya masa wahayi. Wato ababan da ya sa annabi ya isar da wahayi bai rage komai ba suna da yawa. Farko dai yana ji mana tsoron duk abin da zai wahalar da mu, wahalar nan ko karama ce ko babba, da haka kenan ba zai gajiya ba wajen mai gargaɗi. Sannan kuma yana tsananin kwaɗayi a gare mu na mu zama mai shiryayyu, harisun alaikum. Da haka ga ba zai gajiya ba wajen bayanin duk abin da yake shirya. Baya ga haka Ubangiji ya yi masa umarni ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Ka isar da dukkan abin da Allah ya maka wahayi, domin da ya ce balligh, ka isar da ma unzila ilayka, abin da duk aka yi maka wahayi. Kaga ma ɗin nan ismul mausul ne, wanda ismul mausul siga ce daga cikin sigogi na umum. Ba wani dangin abin isarwa wanda annabi ya rage bai isar ba, dan Allah ya ce komai kar ka rage ka isar. Da haka Allah bai karɓi rayuwarsa ba sai da ya kammala isar da komai. Abu Dharr al-Ghifari ke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu cikin mu Bai bar dukkan wani abu na alheri ba sai da ya faɗakar da mu, bai bar dukkan wani sharri ba face sai da ya ja hankalin mu kar mu kuskura mu yi. Yace kai ko da tsuntsu ya gitta, annabi ya san akwai wani ilimi tattare da rayuwar tsuntsun nan, sai ya ce mana kaza jikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Kuma annabi da kansa yake cewa Allah bai taɓa turo wani annabi ba illa kana hakkan alaihi an yunzira ummatahu sharra ma ya'lamuhu lahum wa yadullahum khayra ma ya'lamuhu lahum, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zanto wajibi ga annabin nan ya faɗakar da mutane sharrin abin da ya sani zai shafi mutanen, ya nusar da su alkhairin da ya sani cewa zai amfana da su. Ba wani annabi face sai ya zanto wannan shine siffarsa. To yanzu wanda dukkan waɗannan siffofi suka tattaru a kansa, zai iya yiwuwa ya rage wani abu na addini ya mutu ba tare da ya isar da shi ba? Kaga babu yadda za a yi haka kenan. Ga shaida daga bakin Ubangiji, ga shaida daga bakin shi manzon Allah din da ya tara mutane a aikin haji, hajin sa na ban kwana, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya ce wa mutane hal ballagtu, na isar? Mutane su ce na'am. Ya ce Allahumma fashhad, ya daga hannunsa sama ya ce ya Allah ka zama shaida. Idan ya isar, ya isar, ya bayani, ya ce na isar, su ce eh ka isar, sai ce Allahumma fashhad, ya daga dan yatsansa sama ya karkato shi zuwa ga mutane, Allahumma fashhad. Ma'ana yana nuna Allah na ira kenan, sama kenan, Allahumma fashhad. Idan ya daga dan yatsan sama sai ya karkato shi zuwa ga mutane, ya Allah ka zama shaida kansu kenan. To Allah kuma zai karɓi rayuwarsa sai ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Shi kuma ya ce taraktum ala al-mahajjat al-bayda laylaha ka nahariha la yazugu anha illa halik. Kuma duk sahabbai suka ba da shaida. Yanzu duk da wannan kuma sai wani ya zo ya makalkalo wani abu ko wani hatimi ko wani wurdi, ya zo gashi annabi bai faɗa ba, ya zo ya ce ga wani abu kuma sunansa alheri. Duk ya zai da waɗancan nasoshin na Qur'ani, ya zai da waɗancan hadisan, ya zai da maganganun sahabbai, ya zai da maganganun tabi'ai? Wancan nasoshi na Qur'ani da na hadisi da maganganun sahabbai da tabi'ai, su Imam Malik ibn Anas ya karanta, sai yake cewa ma lam yakun fi zalika al-yawm dinan la yakunu al-yawma dinan. Duk abin da bai zama addini da can lokacin annabi, a yau ba za a kawo shi bai zama addini. Yace kuma lan yusliha akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Ba abin da zai gyara ƙarshen al'umma sai abin da ya gyara farkonta. Me ya gyara farkonta? Qala Allahu qala Rasulullahi. To abin da zai gyara ƙarshe kuma shine kuma qala Allahu qala Rasulullahi. Da ka jajibo wani abu daban sabanin qala Allahu sabanin qala Rasulullahi, ka zulmiyar da mutane cikin ramin halaka kenan har abada, ko ba su ba shiriya. To wannan shine hakikanin gaskiya. In za a koma Qur'ani da hadisi sai a fahimci kowace matsala ta addini, amma da an koma mafarkin wane, tunanin wane, falalar wane, shehi wane, ɗariƙar wane, to wallahi ba shirya har abada, har mutum ya mutu ba zai shirya ba. Wallahi matuƙar mutum zai koma mafarken mafarken wane, tunanin wane, to ya gama yawo. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Haka Allah ce ku bi abin da aka saukar daga wurin Ubangijinku. Ka san ko mafarkin wani ba saukakke ba ne ba. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi waɗansu waliyai kishiyan Allah, kar ku bi waɗansu ababan bi ba Allah ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah fahimtar da mu. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, annabi yana kwaɗayi akan shiryar ku. An gane ko? Bil mu'minin ra'ufur rahim. Sannan kuma dangane da mummunai shi annabi sallallahu alaihi wasallam mai rahama ne, mai ra'afa ne, mai rahama ne. Ra'afa shine tausayi, rahama jin kai. Da ra'afa da rahama duk ma'anarsu tana kusa da juna, sai dai ita ar-ra'afa ta fi tausayawan da ke cikin ta yafi na ar-rahama. To Allah siffanta annabi da cewa ra'ufun ne kuma rahimun ne. To abin da ake kira da ar-ra'afatu ko ar-rahmatu shine riqqatul qalbi Nahwa al-marhum lahu, wato zuciyarka ta tausasa ma wanda kake jin tausayin sa kenan. To annabi yana da yawan tausasa wa mutane sallallahu alaihi wasallam. Abu na duniya baya so ka wahala, ballantana kuma abin da ya shafi na lahira. Idan aka ce a shar'anta abu, annabi baya son a ɗora maka abin da ba za ka iya ba cikin shari'a. Shi yasa ko ya ɗauki ibada yana yi shi kaɗai, yana jin tsoron kar a wajibta wa al'umma. Shi yasa da ya fito cikin dare ya kiyamul laili, mutane suka bi shi. Washe gari adadi ya zo, washe gari adadi da ya cika masallaci ya cika. Rana ta huɗu da aka cika masallaci har waje, sai annabi yake fitowa. Sahabbai suka ce, dan mai baka fito ba muka yi kiyamul laili? Yace, na ji tsoron kar in fito a wajibta muku, ya an wajibta ba za ku iya ba. Yanzu me yasa annabi ya wannan? Rahama da tausayi. Bil mu'minina ra'ufur rahim, sallallahu alaihi wasallam. Da haka yana da yawan tausayawa al'umma. To haka abin da ya shafi duniya kuma annabi yana da yawan tausayawa al'umma. Ko abu ya shafi duniyar ka, da annabi sallallahu alaihi wasallam zai shela cikin masallaci ya ce dukkan wanda ya mutu cikin musulmai ya bar dukiya ta magadansa ce a raba musu, wanda ya mutu ya bar bashi to ya zo in biya masa, wanda ya mutu ya bar ƴaƴa ba mai kula da su a kawo su nan gurin mu kula da su, sallallahu alaihi wasallam. Menene wannan, tausayi ne ko rashin tausayi? Mu'minin da ra'ufur rahim kenan, sallallahu alaihi wasallam. Ko gwamnati ce za ta wannan, ai za ta wahala, amma annabi ya ɗauki. Da haka Allah ce da annabi, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya wadatar da kai, haka Allah ya wadatar da waɗanda suka bi ka cikin mummunai. Ba sa neman wani wanda ba shi ba, ba sa neman kariyar wani wanda ba Allah ba. Ƙarshen tauhidi kenan, hasbu na Allah ne kadai. Lokacin da aka ce da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, me ya faru? Fazadahum imana wa qalu hasbunallahu huwa ni'mal wakil. Shi yasa da an kawo hasbu sai a kawo dogara, dan hasbuna Allah ne shi kadai, dan haka dogara kuma ga waza'i. Aha, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba sai ba hasbunallahu wa fulan wa fulan wa fulan wa fulan, ba sa ƙirga kowa, Allah shi kadai, ba kama kafan kowa ba, Allah kadai ya ishe su. Wa ni'mal wakil, ko madalla da abin dogara in ya zanto shine Allah. Me ya sakamakon da suka gani tun a duniya kafin a je lahira? Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwan Allah wallahu dhu fadlin azim. Tun a duniya kenan fa sai ga sakamako. In qalabu bi ni'matin min Allah, sai ga ni'ima gagaruma daga wajen Ubangiji, shine suka ci nasara wajen yaki, wa fadlin suka samu falala shine ganima, lam yamsashum su, ba a cutar da su ba, wallahu zu fadlin azim. Sakamakon me? Sun yadda Allah shine hasbu din su. Ai duk wanda ka ce za ka riƙa ba Allah ba kan ya biya maka bukatunka, za a yi yawa ya kasa jin wani. Idan kuka yi yawa kuka yi yawa sai ya kasa jin wani. Amma Allah duk yawan ku ta fa. Aha. Kuma za ku tattaru ku mabiyansa shi wannan shehin ko waliyin, ko dai zanto balarabe ko ya zanto bakin fata. Ba haka ba ne ba? In ya zanto balarabe, kaga kai farin fata ba zai ji yaranka ba da wuri, ai ka bakin fata ba zai ji yaranka ba, tunda bai rayu a garin ka ba, sai ya fara an san bukatun wa kafin a zo kanka kuma al'amura sun kare. Wannan fa in ma akwai kenan. Ko ƴan garinsu, shehi ya tashi ya girma a Maroko, kai kuma kana daga Kano, dan Allah suwa zai fara yi wata goma shi, ƴan Maroko ko ƴan Kano? To ya zai tana da kai da wuri, ina zai tana da kai? Wannan fa in ma yana da shi ba, muna kaddara in yana da akwai, ballantana bai da komai. In ma yana da shi kenan, to ballantana ko bai da komai. Saboda haka ya kamata duk waɗanda ake ruɗa ɗin su gane irin waɗannan al'amura. Amma Ubangiji ta Allah duk yawan mutane la tastalifu alaihi al-alsin, wato har suna ba sa rikice ma Ubangiji. Kafin ka furta ya san me ke cikin zuciyarka, subhanahu wa ta'ala. Kafin ka furta ya san bukatunka. Shi yasa annabawa da dama addu'a su ba sa faɗa, sai su ce ya Allah kai ne Allah, wai buƙatar ta biya kenan.
Ya Ubangiji, ina roƙonka dan Allah kai kai ne Allah. Ba sai ya ce ba ni kaza ba. Annabi Ayyub cuta take damunsa, sai ya ce ya Allah, cuta dai tana damuna, ba sai ya ce ba warkas, ya san me yake nufi. Yace rabbi anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin, wa anta arhamur rahimin. Cuta dai ta shafe ni, kai kuma kai ne mafi rahama. Me yake nufi kenan? To Allah ko ya ce, Allah ya fahimci me ya ce kafin ya faɗa, ya sani subhanahu wataala. Sai ce fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil abidin. Yanzu cikin abin da Ayubu ya faɗa duk mun fahimci wannan. Shi cewa kawai anni masani durru, cuta ta dame ni. Sai muka fahimci cutar jiki, ashe banda ita zuciyarsa ta ƙunshi rashin iyali ma ya dame shi, tagayyarar iyalinsa ma ya dame shi. Amma wajen ansawa sai Allah ya ce ga abubuwan da suka dame shi kuma duk mun bashi. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil abidin. To waye zaka roƙa wanda ba Allah ba kuma ka wannan? Kuma sai ka rasa wai dan Allah menene damuwar ka kai bawa idan an ce abota Allah shi kadai shine sai ka ji haushi. Yanzu wannan kana son Allah kenan, kana ganin girman Allah kenan. To aka yi a so Allah kawai sai ka ji ka damu. Kar abu kowa sai manzon Allah, sai kawai ka ji ka damu. Wai dan me za a ce kar abu kowa sai manzon Allah? Yanzu musuluncin kana nan kenan? Yaya za ka yi musuluncin ka inganta a ce maka kar a bauta kowa sai Allah, kar a bi kowa sai manzon Allah? Duk abin bi da nawa da naka da namu da nasu mu watsar mu bi manzon Allah. Da ukulla qaulin inda qauli Muhammadi fama aminun fi dinihi ka mugamiri. Sai ka damu, sai ka damu yanzu idan an faɗi wannan, to yaya musuluncin ka zai tsaya da gindinsa kenan? Lokacin da na ce fa a ƙyale shehinka, a ƙyale ɗariƙanka, ba ta ne gatawa a zo a bi ba, ba ta ne ga shehina a zo a bi ba, ta ne abuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani shehi a masa tawaye abu manzan Allah. Wannan shine bayanin, ba wani sabo aka kawo maka ba. To me naka na damuwa? Manzan Allah ne baka so? Ko kana sa ran samun wani abu a wurin shehin ka sama da abin da zaka samu wajen manzan Allah? Allah ya tsare mu. Da aka ce fa qul hasbi Allah la ilaha illa hu, al hasbu na Allah ne shi kadai. Alaihi tawakkaltu, da haka suka ce hasbi Allah a nan mubtada ne da khabar. Allahu lafzul jalala shine mubtada, hasbi shine khabar. Domin suka ce hasbu ɗin nan na kira ne, ko da ke an yi idafan sa ila ma'arifa shine ya'ul mutakallim. La ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Lalle gare shi na dogara, shine kuma wato wanda yake ubangijin al'arshi mai girma. To kaga nan ya nuna al'arshi mai girma. A wani wurin kuma ya ce al'arshi yana da girma. A al'arshi kai majid ne, zul arshil majid fa'alun lima yurid. An fassara al'arshi da cewa al-majid, an fassara shi da cewa kuma wato al'azim, a wani wurin kuma an fassara shi da cewa al-karim ne. Wato duk wannan siffofi ne na al'arshi, saboda duk cikin halittan Allah al'arshi shine mafi girma. An fahimta ko? Halittan sammai da ƙasa, cikin halittun da muke gani sammai da ƙasa sun fi komai girma. To abin da ya fi dukkan samman nan girma kuma shine kursiyu. Shi kuma kursiyu ba shine al'arshi ba, kursiyu daban al'arshi daban. Kursiyu shi kuma yan hada sammai bakwai da ƙasai gaba ɗaya ya fi su. Dan Allah ce wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda. Kursiyin Allah ya yalwace sama da ƙasa, ma'ana ya fi girman su. To kursiyu ɗin nan duk girman su shi kuma ƙasa da al'arshi yake wajen girma. To Ubangiji kuma ya daidaita akan al'arshi, yana saman al'arshi, ba abin da ke sama da shi, shi Ubangiji ta'ala. Domin haka shi ke kewaye da komai, amma ba abin da yake kewaye da shi cikin halittunsa subhanahu wa ta'ala.
Amma idan ka ce yana cikin masallacin nan, yana ɗakin ka, yana masallacin wane, ginin masallaci ya kewaye shi kenan. Shi ko Allah ta'ala ba abin da ke kewaye da shi. An fahimta ko? Shi ne ke sama da komai, muhitun bil kafirin, muhitun ma da kowa da kowa. Allah na kewaye da komai amma ba abin da ke kewaye da shi. Amma in ka kai shi gidanka, ka kai shi masallacin ka, to wani abu na kewaye da shi kenan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تجعلوا بيوتكم قبورا ولا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la taj'alu buyutakum qubura, kada ku mayar da ɗakunan ku su zanto kaburbura. Me yake nufi da wannan? Inda ba a sallah kenan. Ma'ana ku rinka yin sallan nafila cikin kaburbura, a cikin ɗakuna, kar ku mayar da su tamfar kaburbura. Wannan hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, annabi ya nuna cewa afdalu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktubati, illa al-maktuba. Mafificiyar sallar ka inda zaka ka samu lada ba kamar ɗakin ka, sai in ta farilla ce ta lada a masallaci, amma in nafila ce a ɗaki ta lada. Da ka zo masallaci kai sallar nafila, gara ka tsaya a ɗakin ka kai sallar nafila ta fi lada. In kuma ta farilla ce ka zo masallaci ka yi shine ladanta kuma. To sai dai akwai nafulfulin da an sunnanta yin su a taro, to su wannan duk da su ba sa cikin kamsu salawat, amma yin su a masallaci din kuma ya fi yi a gida lada, kamar salatu kusufin shamsi, kamar kusuful qamari, kamar salatul istisqa. An fahimta ko? Wannan dole sai ka je ka hada da jama'a. Kamar qiyamu Ramadan, qiyamul layl da ake cikin Ramadan da daddare ɗin nan, yin ta a masallaci ya fi lada sama da kai ta a gida. An gane ko? Sannan kuma sallar idi, yin ta a masallaci ya fi lada sama da kai ta a gida. Amma in banda wannan, in na fulfuli ne na yau da gobe, yin su a gida ya fi lada sama da kaje ka yi su a masallaci. An fahimta ko? Sai yace la taj'alu buyutakum qubura wala taj'alu qabri ida, kuma kar ku mayar da wato kabari na tamfar idi. Idan an ce idi, wato ku mayar da shi wurin taruwa, wurin dawwama, wurin lizinta. Kar ku mayar da kabari na haka, domin idi suna ne na zamani ko na wuri. Idan aka mayar da wani wuri wurin taruwa, to ya zanto an mayar da wurin idi. Kamar dandali, a larabta ana iya kiransa idi. An san dandali ko? Wurin da za a mayar wurin wasa ana kiransa idi. Haka kuma idan aka keɓance wani zamani a duk sati ko a duk wata ko a duk shekara, a mayar da wata rana wani zamani dan aiwatar da wani abu, shi ma an mayar da shi mai idi. To annabi ya ce kar ku riki kabari na a matsayin idi, ma'ana kar ku mayar da kabari na wurin taruwa ana sowa, kar ku mayar da kabari na kuma wurin lizinta dindindin. Ko da ziyarta ka je kabarin annabi, an shar'anta maka ziyarta, amma ba a ce ka lizinci wajen ba. Abdullahi dan Umar in ya dawo daga tafiya sai ya zo kabarin annabi ce assalamu alayka ya rasulullah, sai ya gaba assalamu alayka ya Ababakar, sai ya zo gaba kabarin Umar assalamu alayka ya abata, sai ya tafi sa gida. Wannan zaka yi minti ɗaya cikin wannan? Haka yake ziyararsa ya gama. Ziyarar sunna kina a kabarin annabi. Duk wani daɗewa da kai a wajen, ƙara minti 5, minti 10, gwargwadon adadin mintunan da ka ƙara, gwargwadon yadda ka shiga cikin bid'a. Wallahi tallahi, kana ƙara daɗewa, kana ƙara limewa cikin bid'a kenan, har sai ka bar wajen. Abinda ake ziyartar kabarin annabi, za ka zo kana mai girmama shi a zuci irin girman da Ubangiji ta'ala ya bashi. Da ka zo wajen, assalamu alaika ya Rasulallah, magana ta kare. Assalamu alaika ya Abubakar Siddiq, magana ta kare. Assalamu alaika ya Umar, magana ta kare. Tsayawa a wajen ka yi addu'a kansa bid'a ne. Har wani saɓani wai da malamai suka yi, wai in za ka yi addu'a ina za ka fuskanta, kabari ko alƙibla?
Yiwa ce kai addu'a a wajen balantana ka tsaya na za ka kalla. Tsayawa a wajen ka yi addu'a kanta wannan bid'a ce. An fahimta da ke ko? Kuma ga mazauna Madina su ba sa ganin ma ka yi ta ziyartar kabarin Annabi kullum. Dan sahabbai ba kullum suke yi ba. Su sahabbai da tabi'ai sun kasance in suka zo masallacin Annabi suka yi sallar nafila raka'a biyu, to sun gama ziyartar kabarin Annabi. Saboda a lokacin nan ma fa kaga kabarin maƙwabtaka suke da masallacin, yana ɗakin Aisha, ba ma a fara da shi yadda za a shigo da shi cike ba kamar yadda bayanin sai gabata. Amma da sun zo suna ganin kusancin wajen kuma ba sai sun tashi sun je ziyara ba. Don a fahimtar su a cikin sallan da kai ta nafila ba ka karanta tahiyya ba? A cikin tahiyya akwai sallama akwai salati. Zaka ce assalamu alayka ayyuhan nabi ko assalamu ala nabi, kuma zaka zo ka yi salati Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. In ma ka je wurin kabarin dama abin da zaka yi kenan, yanzu ka yi shi cikin sallah. Shine Ibn Taymiyyah ke cewa fiqhun salaf a nan gurin shine salati yana cikin ibada mai girma, haka kuma sallama yana cikin ibada mai girma idan kai wa annabi. To girman su na ƙara bunƙasa cikin sallah sama da wajen sallah. Saboda haka idan sun yi sawa annabi salati, idan kai salati ga annabi cikin sallah ya fi kai masa aina wajen sallah. Haka idan kai masa sallama kana cikin sallah ya fi kai masa ame a wajen sallah. Da haka wannan na sallar idan suka yi sun riga sun gama wa annabi komai. Me zaka je kai a cikin kabarin yanzu? In ka je assalamu alayka zaka ce cikin tahiyya kuma ka faɗa. In ka je karkaranta ka ce kai salati cikin tahiyya kuma ka me? To kuma sai me? Ka riga ka gama ziyartar kabarin annabi. Ina fatan kun fahimta da kyau. Imam Malik ibn Anas shi yana ganin ma ka ce na je ziyartar kabarin annabi, ya ce ku daina faɗin haka. Saboda me? Ya yi haka tun lokacin da ya zanto da a wurin sahabbai da tabi'ai da an ce na je ziyartar kabarin annabi, a wurinsu suna fahimtan ka je ziyara ta sunna wadda za ka yi masa sallama ka yi tafiyarka. Amma daga baya da bid'a ta fara faruwa, sai idan aka ce na je ziyartar kabarin annabi sai ya ƙunshi na je na yi addu'a a wajen. Saboda waɗansu ba sa yin addu'a sai sun yi mai, to kuma yin addu'a a wajen nan bid'a ne. Da haka sai ya hana, ya ce ku daina cewa na je ziyartar kabarin annabi, ku ce na je na yi sallama wa annabi, don ku fito da abin kararar cewa me ake da an je sallama. Ka duba cikin littafin Alqira liqasidi ummil qura. Wa sallu alayya, annabi ce ku yi mun salati, fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Salatin da za ku yi mun yana isar, yana zo min duk inda kuke. To kaga wannan shine babban abin da salaf suke fahimtar cewa ba sai ka je wurin kabarin ba. Zuwa wurin kabarin ba laifi kai ba, amma idan ka zauna a Madina za ka yi sati, kar ka ce kullum sai ka je ziyartar safe daban, ta yamma daban, safe daban, ta yamma daban. Waɗansu alhazan in sun je ko masu umara sai su mayar da duk lokacin bayan kansu salawatu ma sai sun je sun yi ziyara. In kai wannan bid'a kai. Idan da ka je garin Madina za ka yi wata ɗaya, sai ka je ziyarta kabarin Annabi sau ɗaya, ka gama biyan abin da ake buƙata na ziyara. Yanzu abu mafi falala shi za ka ribanta shine kiyaye salloli na farilla a masallacin Annabi. Domin sallah idan ka je kai a can guda ɗaya daidai take da dubu ta garinka ko sama da dubu ta garinka. To kaga bai kamata ka ƙyale ta ba ta wuce ka haka. Kiyaye sallan jam'i cikin masallacin Annabi, ko musamman a masallacin Annabi ka dace da zama a rauda, rauda tsakanin mimbarin Annabi da gidansa, wanda za ka ga an bambance kafe ɗin da ke wurin da na sauran wurare. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ka yi sallar nafila a wurin ko karatun Qur'ani, saboda Annabi ya ce wannan dausayi ne cikin dausayin aljanna. To wannan wurin da ake so ka lizinta kenan, ka je ma ka yi ni a wannan wajen, wannan alkhairi ne mai tarin yawa. Ka yi karatun Qur'ani, ka yi istighfari, ka yi zikiri, ka yi hailala, ka yi sallar nafila, abin da duk ka samu daman yi na ibada ka yi a wajen.
Wannan abin da ake so kai kenan, ka je ma ka yi na anan a rauda, saboda idan ka baro baka san yaushe zaka sake koma ba. To amma duk waɗannan ababai waɗanda su shari'a ta sanada, sai mutanen mu saboda sun jahilci abin ko malamai sun ba su ba daidai ba, sai je su kama wani abu. Sai ga mutum idan ya je Madina kawai tambaya ke ina wurin ziyara, ya je nan, Balarabe ya kai shi nan, duk inda aka je wani tsohon kango, kuma yan tasi ɗin nan suna mutanen mutsiya. Su kansu jahilai ne, wallahi sun fi mu jahilci, wani cikin su ya fi Abu Jahil jahilci. Amma da sun ga alhazan mutum da mu bakake ne su kuma farare, sai haji ziyara ziyara, abin da yake buƙata riyalansa da zaka bashi. Duk inda aka yi wani je wani tsohon masallaci ba ma a jami'ar ciki sosai an ya rushe, sai ce ziyara ziyara, du'a du'a, sai ka tsaya a wajen sai ka addu'a, maza da mata kuna addu'a. Sai kuma ya sake ɗaukan ka a yini guda, shi dama ya san kwangila yake zai yini guda nawa zaka bashi, ai kuɗi ne mai yawa. Ba ruwansa da ka dace da sunna baka dace da shi ma dama ya jahilci sunnan, jahili ne shi. Ba kowa ba ne, ba abin da ya sani shi ba. Cutar ma mutanen mu suke yi. Akwai lokacin da mutum za a ajiye shi kusa da harami fa, amma balarabe cuce ka kusa da masallacin Annabi, baka san masallacin ba sai ka fito ina ne masallacin da ya ce haram, ka ce eh yanzu mu kaddara daga nan zuwa School of Legal Studies, ba a kasa zaka tafi ba. To idan ya san baka sani ba daga nan ka tare taxi ka ce masa can gurin, sai ya ce maka 10 riyal ko 20 riyal. A riyal 20 idan ka bashi sai ya ɗauke ka daga nan gurin, sai ya miƙe da kai titin Aminu Kano, sai ya miƙe, sai ya zagayo da kai ta bata, sai sake fitowa da kai ta nan ƙofar, sai ya ajiye ka a Legal. Wallahi haka suke ya mutanenmu, suna cutar mutanenmu. Saboda haka hukumomin alhazanmu suna da bukatan gyara ta yadda za su, ya kamata a ce ana shirya semina ta musamman da za a rinka wayar da kai ga masu umara da kuma alhazai. To amma komai na addini a ƙasar mu ba a bashi muhimmanci sosai. Yanzu kafin a buɗe a ce an fara bayar da biza ta umara, ya kamata a ce an tsara wata semina ta musamman da duk mai son umara sai yayi wata yana zuwa yana karɓan semina ta musamman. Wannan zuwan da zai kullum ana ɗaukan ya je farkon tashi an fara ƙarfe 8 ba a tashi ba sai 10 ko 12. Gashi ya je an rubuta ko bai bar wajen ba an rubuta, an kirayi suna lokacin fara da lokacin karewa, sai bai yi fashi ba har kwana 30 sai ya kawo passport ɗinsa sai a yi masa biza. Kaga wannan kowa ya san zai je ya umarsa insha Allah akan sunna. A nemi malaman suna su nuna masa aikin umara in za a karantar da kai kwata ya isa ka iya shi, minti 15 ka iya umara in dai zaka gina ta kan sunna, wallahi minti 15. To amma a gina maka komai, a kwatanta maka komai, a zana hoton wurin, a fitar da komai yadda mutum ya je ya daidai. Amma da mai zuwa umaran da alhazan da masu aikin hajjin da hukumar alhazan ba ruwan kowa da kowa, kowa sai faɗin girman kai. Sai mutum ya zo na cewa ai so 20 ina zuwa aikin haji, amma wallahi kaji sai ga bai iya dawafi ba. So 20 yana zuwa, to me kaje kai? Taba Allah Abubakar ya ce haji kaje ko hajijiya? Wani ce so 30 ya je umara amma bai gina kan sunna ba. Ka je kuma larabawa su cuce ka. Dan mutum yana zuwa wai duk inda ga ko wani farin fata ya wani abu shi ma sai yi. Jahilai ne a cikin su, jahilcin su ya fi namu yawa. Sai ka je ka yi ta shirme a ciki. Fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Duk inda kuka wa annabi salati zai isar masa. Ma'ana inda ga nan mutum yawa annabi salati zai isar masa sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud bi isnadin hasanin wa ruwatuhu thiqat. Bayan Abu Dawud ma Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito shi, haka Ibn Abi Shayba, haka Abu Ya'la min hadisi Ali bin Abi Talib. Imam An-Nawawi ya sahaha shi a cikin littafin Al-Azkar, amma dai hadisi ne hasan kamar da Nasiruddin Albani faɗa cikin Tahzirus Sajid. Ina ganin saboda lokaci sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. Wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. Wannan inni abra'u ila Allah an yakuna li minkum khalilun fa inna Allah qad ittakhadhani khalila kama ittakhadha Ibrahim khalila. Wannan cikin darasin baya kenan ko? Wato abin da annabi ke cewa ina barranta zuwa ga Allah a ce ina da khalili a cikin ku, bani da khalil.
Ma'ana Allah ya tsare ni da in riki khalili cikin ku, domin khalil shine wanda ake wa ƙauna ta ƙarshe, kololuwar ƙauna. To ina neman tsari ko a ce wani bawa zan yi wa wannan ƙaunar ba Allah ba, abin da annabi ke nufi kenan. Domin Ubangiji ya riƙe shi a matsayin khalil kamar yadda riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil, har yake cewa da a ce a cikin ku zan samu khalil da na riƙe Abubakar Siddiq, amma ban riƙe kowa khalil ba sai Ubangiji na. Wato ƙauna ta ƙarshe annabi na yin ta ne ga Allah subhanahu wataala, duk wanda ba Allah ba to ƙaunar ta yi baya kenan. To a ciki kuma sai a raba ta wannan tafi wannan, ta wannan tafi wannan, ta Abubakar tafi sauran mutane, amma duk da haka bata kai kulla ba. Wannan ya ce a cikin malaman sunna akwai masu cewa akwai bid'a muhassana. Me gaskiyar wannan? Gaskiyar al'amari babu wata bid'a wadda take kyakkyawa. Wanda ya fara faɗin wannan magana a iyakacin sani na shine Izzuddin bin Abdussalam, wanda ake masa laqabi Sultanul Ulama, cikin littafin sa na manta sunan Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam. Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam. Wannan littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske, in ba wannan babin ba da ya kasa kasan bid'a din, yake cewa a cikin akwai bid'a kyakkyawa. To shi kuma a wurinsa ne al-Imam al-Qarafi, shi dan Shafi'iyya ne, al-Imam al-Qarafi kuma daga wurinsa ne ya ɗauko maganar cewa akwai bid'a kyakkyawa. Shi kuma al-Imam al-Qarafi dan Malikiya ne, shi kuma a wurinsa ne a su Shehu Usman dan Fodiyo suka ɗauko maganar cewa akwai bid'a kyakkyawa. Kaji silsilar maganar dai daga wancan ne na farko. To shi kuma tun a zamanin sa an yi masa raddi. Daga cikin masu yi masa raddi dan akwai malaman Malikiya kansu kamar su Abu Ishaq Ash-Shatibi, ya yi masa raddi cikin littafin Al-I'tisam. Ba wai sunansa ya faɗa karara ba, amma dai ya nuna ba wani kaso na bid'a wanda yake sunanta mai kyau. Da haka ba yadda za a yi bid'a ta zama kyakkyawa, saboda hadisin kullu bid'atin dalala. Kullu ɗin nan siga ce daga cikin sigogi na umum, siyaguhul kullu awul jami'u, da kuma allazi da allatil furu'u. An gane ko? Saboda haka dukkan bid'a bata ce, ba yadda za a yi bid'a ta zama kyakkyawa. Sai dai batan nan kuma yake da mataki, wani batan ya kai ga mutum ga kafirci, wani batan bai kai mutum ga kafirci ba, wani batan matsayinsa kamar karhanci, amma dai dukkan shi dai sunansa bata, sai dai a bata din wani bata din ya fi bata. An gane ko? Aha. Wannan ya ce wannan hadisin da makaranta na yanzu wanda yake annabi ke cewa ku yi min salati domin duk inda kuke salatin ku yana isar mun. Yace wani malami ya kafa hujja da shi bisa ga cewa wannan na nuna annabi na da rai har yanzu, ko yana farke a koyaushe. Eh? To wannan kuskure ne faɗin wannan maganar. Annabi ya ce ku yi min salati duk inda kuke salatin ku yana zo min. Cewa yana zo masa ba lalle ne sai in yana da rai ba. Allah ne ya san ta yaya salatin ke je masa. Yanzu dole mu yi imani in an yi wa annabi salati Allah na isar masa wannan salatin, amma kaifiyar zuwan salatin ta kunne ya ji, ai kunnensa bai kai yadda daga nan idan mun yi magana ya ji ba. Lalle Allah ya jiyar da shi ta wata hanya wadda ba mu santa ba. Wannan yana daga cikin imani da gaibu, sai dai kai imani da abun a gaibance baka san a yaya yake ba a fayyace. Kamar yadda annabi yayi kwana 3 ne bai ci abinci ba, yayi wisali, shine azumin sa bizarce. Sai sahabbai suka zo za su yi koyi da shi, ya ce a'a kar ku yi koyi da ni. Sai suka ce a to kai ma baka ci abinci, mu ma ba za mu ci ba. Sai ya ce inni azallu yut'imuni rabbi wa yasqini, ai ni zan ci gaba da zama Ubangiji na ya ce da ni ya shayar da ni. To shine kuma kowa ya san ba a kawo masa abinci ya ci ba, amma ya ce Allah ya ciyar da shi ya kuma ya shayar da shi. Shine Ibnu Qayyim ya ce dole mai da Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi, amma ta wace hanya Allah ne ya sani. Kaga ba ta baki ba kenan, ba ta hanyar tauna abinci ba, ba ta hanyar makogaro ba, ba ta hanyar harshe ba, an ciyar da shi an shayar da shi to ta hanyar da Allah ya sani. To nan ma Allah na jiyar da shi salatin mu ta wata hanya da shi Allah din ya sani, ba ta hanyar kunnensa ba, ba yadda nan kasancewa sana da rai ba. Dan idan ka ce yana da rai to ya zaka yi da nasoshin da suka nuna ya mutu? Yanzu kenan ka ce sahabbai sun yi rashin imani su ɗauki mutum da ransa su binne shi cikin kabari.
Ko jaririya da aka binne cikin kabari sai da Allah ya zargi da larabawan jahiliya suke binne mai ƴaƴa mata, wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin. Yanzu annabi da ransa kenan sahabbai suka ɗauka suka binne shi cikin kabari. Sannan annabi da ransa kuma shikenan sai a ƙyale Abubakar ya shugabanci. Annabi da ransa kuma shikenan sai a ƙyale sahabbai suna ta rudani su rasa wanda zai raba su, duk sai ƙyale su. Wannan duk guluwi ne, yana daga cikin guluwi din, wato wuce gona da iri cikin al'amura. Idan an ba da labari game da lamuran gaibu sai ka yi imani da wannan. In ba haka ba, kafiran da aka je aka jefa a Badar ma cikin rijiyan Badar, lokacin da annabi ya je ya tsaya yana musu magana, ya ce abin da na faɗa muku gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Wannan yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ya za ka yi da mutanen da suke gawawwaki an riga an binne suke abin nan. Sai ce yanzu da nake maganan nan kai baka fi su ji ba. Ma'ana Ubangiji ya dawo musu da ruhin su su ji me wannan maganar. Ta wace hanya suka ji Allah ne ya san yadda ya je da su dan dai a kunyatar da su. Amma wannan ya nuna suna da rai? Ba nuna suna da rai ba. Musamman ya iyakance jin da cewa al'ana yanzu. Kaga wannan jin daban ne. Sannan yanzu adadin mutane nawa suke wa annabi salati? Yanzu ko da mu na masallacin nan kada idan muka zo muka yi isha'i, lokacin da muka kammala tahiya kowa yana salati ga annabi. Kuma annabi Allah na isarwa annabi kowa. In annabi zai je da kunnen zai ji mu duka? Ba zai yi ba. Dan Allah ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. A zuciya ɗaya gare shi dole saƙon mutum ɗaya zai iya karɓa, ya karɓa na biyu lokaci guda ba zai yiwu ba. Ashe Allah na sanar da annabi yana isar masa, amma kaifiyar ba mu sani ba. Yarda da wannan ya zama wajibi, yana daga cikin imani da gaibu. Amma idan ka zo ka ce wannan na nuna na da rai kenan, yanzu ka nuna Allah ba da kudurar jiyar da annabi sai in annabi na da rai. Kuma ka nuna dukkan nasoshin da suka nuna annabi ya mutu, kuma kai ka karanta wannan nasoshin. Kafirai da suka cewa annabi zaka mutu, suke masa alkaba'in cewa zai mutu, sai Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut. An gane ko? Sannan Ubangiji ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, kafin ka dama ai ba wanda aka rubuta dawama. Afa in mitta fahumul khalidun, in kai ka mutu su za su dawama. Kuma ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taftasimun. To diya zaka yi da waɗannan nasoshin. Wannan fassara ce imma an gina ta kan jahilci ko an gina ta kan san rai ko duka biyun. Wannan yake cewa menene himaya? Idan an ce himaya kariya kenan ko tsaro shine himaya. Wannan ce meye hukuncin yin kabari a gida? Yin kabari a gida bid'a ne, baya halatta yin kabari a gida, bid'a ne. Kamata ya kowa a kai shi makabarta, wannan shine dace da sunna. Wannan tun muna karatun ahkamul jana'iz sama da shekara guda mun faɗi wannan, kuma har yanzu ba mu samu wani abin da ya warware wannan ba. Wani ya yi sallama, mai kace?
Malam ya kafa hujja ne akan cewa wai wannan littafin Munyatul Mustafid cewa manzo Allah yana nan a raye a cikin kabari. Shine yake cewa ai duk wanda ya ce ma manzo Allah ya mutu ba ma haka ba ne, kawai manzo Allah yana nan.
Wannan su ‘yan bid'a kullum ba su da dalili sai shirme da kwashe-kwashe. Yanzu ga ayoyi don mun kawo nasoshin Qur'ani da ke nuna Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah. Hadisin da ya kawo kuma da wanda muka karanta yanzu ga yadda ma'anarsa take. Dan daga lokacin da mutum ya mutu ya shiga wani alam daban, wato wata sabuwar duniya ce daban ba wannan ba. Wata rayuwa ce wadda ta sha bamban da wannan. Abin da ake masa na ni'ima da abin da ake masa na azaba da abin da ake isar masa na maganganu, duk wannan ba ka da sanin yaya ake abin na zuwa, Allah ne ya san kaifiyar. Yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka binne duk wanda aka binne cikin kabari, idan an juya yan uwansa da ke tafiya ya sama wa qara'ani alaihim, yana jin karan motsin takalman su. Yana da rai kenan? Ya yaushe yake jin karan motsin takalman su? Akan hanyar su ta ina ta dawowa gida.
Kenan akan hanya duk suna tafiya yana jin motsin takalman su, ko da sun yi nisa da wurin kabarin amma yana jin motsin takalman su. Tun nan bai iyakance mana daga yaushe za a daina ji, sai in sun koma gida gaba ɗaya kenan. To wannan ya nuna yana da rai kenan? To kaga wannan Allah na jiyar da shi ta wata hanya daban. Yaya kaifiya take ba mu sani ba. Kuma gashi za a zo abin da mutum a kabari duka bai faɗa ni ɗaya ba. A zo a ce mala'iku za su zo manya-manya guda biyu su tayar da shi su yi masa tambayoyi. Yanzu ko jariri za a kara cikin kabarin zai samu wurin shiga? Ɗani ɗaya fa. To amma ta ina mala'iku suka yi turmutsu suka shiga? Allah ya ba da labari, dole mu yadda, amma kaifiyar nan ba a ce mana mu binciko ba. Duk irin wannan gasanan wannan yana cikin imani da gaibu, wanda da shine musulunci ya fice da sauran addinai. Duk addinai na Yahudanci da Kiristanci su dama gaibu ne galibi suka samu tangarda a kai. Su sun fi son abin da ido ke gani, harshe ke ɗanɗana, hanci ke jin shaƙensa, hannu ya taɓa ya ji, kunne ya ji sautinsa, jiki ya ji shi. Wannan shi ne abin da suka imani da shi, imani da materialism. Amma imani da abu na gaibu sun ƙi yarda da shi. To kaga su kuma kullum yan bid'a sai su yi kiyasin gaibu akan fayyace, wanda gaibu na abu ne da Allah ke bantar sanin sa, sai dai a baka labari ta hanyar nassi, amma sai su yi kiyasin sa a haka cewa ashe tun da yana ji idan an yi salati wannan ya nuna yana da rai, tun da mai rai shine ke ji. Idan haka ne sai su ce duk wanda ke cikin kabari shi ma yana mai yana ji. To sai a sami ya za a samu fifiko tsakaninsu da annabi. Ka sani fa wanda ke cikin kabarin nan ko kafiri ne zai ji motsin takalmin mutane in sun dawo. Zai ji. Kaga ya zama abin nan kenan. Sai su ce su ma duk kowa na da rai kenan, sai zanto ba mutuwa kenan. Har kullum in aka ce menene mutuwa, ai shine mufaraqatur ruhil badan, rai ya rabu da gangan jiki, ba shine mutuwa ba? Wannan ita ce mutuwa. Abin da zai biyo bayan wannan wani abu ne wanda baka sani ba, ban sani ba, sai abin da nassi ya ce. Shi yasa ko nassi da'ifi ne ba za a yi aiki da shi ba nan, sai nassi wanda yake tamfar rana lokacin azhar, aya ta Qur'ani ko hadisi tabbatacce, to shine za a gina akai. Dan wannan duk abin da za a gina aqida ne, sai ya zama imani da gaibiyat kenan. To shi kuma dole sai akan nassi zaka gina, ba za ka yi kiyasi ba. In ka gina akan nassi kuma sai ka hakura da abin da nassi ya faɗa, kar ka ƙara sharhi akai, kuma kar ka ce sai ka gano kaifiyar abin da kanka, dan ba yanda za ka gane. An fahimta ko? To amma galibi ba wannan suke nema ba, sai su yi ta cakuɗa wannan da wannan. To kuma idan da za su ƙyale su tsiyar su ba sa bari a tattauna da su, ba sa bari a tattauna da su. Su da ma sun riga sun yi wa muridan su tsiya, suka ce duk wanda ya cewa shehin sa dan bai to ba zai rabauta ba. Sai dai kai ka kasance a gaban shehi kalmiyi tafiye dal ghasil, kamar matacce a hannun, kamar gawa a hannun mai wanke ta. Kar ka ce komai da an ce ka za ce akar mukallahu. Ka san ko fassara ka ja littafi aka fassara ba ka gane ba, wai ba za ka ce ban gane ba, sai dai ka sake jan nasin a sake fassara ka sake ja, wai duk ladabi ne wannan. Annabi ana ta cewa yasa alunaka yasa alunaka, kawai sai wani ya tsaya shi ba za ta tambaye shi shi waye. Sun tambaye annabi hukuncin addini, sun tambaye shi ganima ma. A to kuma sai wani sai shi ba za ta tambaye shi ba. Zakka sun tambaye annabi, sai a ba mu namu, ganima sun ce a ba su nasu, kawai sai wani ya tsaya ce shi ba za ta tambaye shi ba dan me? To dan dabara ne, sun san in za a tambaye su za a yi garari kenan. Kuma shi yasa ba sa so a zo a saurari karatun sunna. Shi yasa wancan dan bidan nan na Bauchi, a shi abin da yake cewa wai dama idan ka ji Ahlus sunna suna wa'azi ce iyakacin gudun ka iyakacin ladanka. Kaga ya rufe ma kofan shirya. Wai iyakacin gudun ka iyakacin ladan da zaka samu. Wato kamar yadda kafirai da suka ce la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Ai ya kamata ya ce idan ka ji batattun nan suna magana ka tsaya ka saurare su dan ka samu damar yi musu raddi, da haka ya kamata ya faɗa. Dan ka shirye da su, dan in ka shirye da su kana da lada, dan annabi ya ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Domin duk abin da za mu faɗa ko ya zanto bata ko ya zanto daidai, In daidai muka faɗa, kaga zai amfane ka. In bata muka faɗa haka, sai kuma ka gyara mana, sai mu dawo daidai, kuma kana da lada. To amma shi ya san cewa in ka saurare mu ka saurare shi, to dama ba za a haɗa ba tsakanin kitse da rogo, duk da cewa kowanne fari ne.